بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أنقوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan bigire mai albarka, masallacin Anas bin Malik a nan birnin Bauchin Yakubu, inda muke karatu na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na hukunce-hukuncen addini daga cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya masa rahama. Yau 17 ko ga watan Sha'ban na shekara ta 1446 hijirar ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma ya dace da 16 ga watan biyu na shekara ta 2025 miladiya. Za mu yi darasi na 88 da yardar Allah. Kuma saboda mun samu dogon lokaci ba mu yi karatu ba, kuma ana bin mu bashin karatuttuka musamman wanda kafofin sadarwa suke sawa, don haka za mu yi ƙoƙarin yin karatun a kwana uku a jere in Allah ya so. Yau za mu yi, gobe mu yi, jibi ma mu yi da yardar Allah. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Kuma za mu tashi ne daga kan hadisi na 235, wanda a wancan karatun an fara karatunsa amma kuma lokaci ya sa ba a kammala sharhinsa ba. Don haka shi yasa aka ji an fara karantawa daga kansa, sannan sai mu ɗora da abin da ya sawaka wanda zai biyo baya idan Allah ya so. Wannan hadisi shine wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: idza ammana al-imamu fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Muttafaqun alayh. Hadisi daga Abu Hurairata, Allah ya kare yarda ga Abu Huraira. Yace ma'aikin Allah mai salati da salamar Allah su tabbata gare shi ya ce, idan liman ya ce amin, to kuma ma mu ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika, domin duk wanda faɗin amin da zai yi ya dace da faɗin amin na mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min zambi, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wannan hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim. Abinda hadisin ke cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa yayin da liman ya kammala karatun Fatiha yakan ce amin, to kuma ma mu kar a barku a baya ku ce amin, domin duk wanda ya dace da mala'iku yayin da suke ce amin, shi ma ya ce amin tare da su, to za a gafarta masa zunubansa. Ai a fili yake ko? Wannan hadisi yana da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce yana daga cikin sunnonin sallah shine at-ta'min. Idan an gama karatun Fatiha a ce amin. An fahimta ko? Shi yasa a cikin al-mawsu'atul fiqhiyya suke cewa at-ta'minu sunnatun mu'akkadatun ba'da qira'atil Fatiha. Yin amin sunna ce mai ƙarfi bayan an kammala karatun Fatiha. Wa yusarru biha fi salati sirriya wa yujharu biha fil jahriyya.
Kuma akan yi amin a asirce idan karatun a asirce aka yi. Don haka ko kai kaɗanka kake karatu kace wala dallin, sai kai da kanka kace amin sai ka wuce. Haka kuma idan a bayyane ne to sai a yi amin ɗin kuma a bayyane. Fa'ida ta biyu shine ma'anar amin, kamar yadda muka yi bayani a wancan karatun, ma'anarsa Allahumma stajib, Allah ka amsa mu. Shi yasa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, yake cewa idan mutum yayi amin kamar ya sake maimaita addu'ar ne sau biyu. Idan kuma wani ya karanta addu'a kai kuma sai ka ce amin, to kamar kai da shi tare kuka yi addu'a. To haka idan liman ya ce tun daga ihdinas siratal mustaqim addu'a ce, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, an cika Fatiha ne da addu'a. To idan ku da shi kuka ce amin, kamar ba shi kaɗai ya karanta ba kuma kun karanta ke. Shi kuma ya ce amin kamar ya karanta sau biyu ne. An fahimta? Sannan wannan yana nuna falalar cewa amin. Ka ji fa kalma ɗaya ce amin ka gama faɗa, amma wannan kaɗai zai sa a gafarta maka zunubanka. Ai addu'ar da kai a ciki ba addu'ar da aka karanta ba ta neman gafara ba ce, ta neman shiriya ce. Ihdinas siratal mustaqim, ai ba maganar neman gafara. Amma cewa amin saboda albarkar wannan kalmar kawai sai a yafe maka zunubanka gaba ɗaya ma takaddama, duk abin da ya wuce na laifinka za a gafarta maka. An fahimta? Sai dai kar ku manta da fa'idojin da muke ta maimaitawa. Duk hadisin da kuka ji ya ce za a gafarta maka zunubanka don ka aikata wata falala ko wani aiki mai daraja, to wannan yana nufi saga'ir ne banda kaba'ir. Kaba'ir su sai an yi musu tuba na musamman. An fahimta ko? Fa'ida ta gaba ita ce annal mala'ikata tu'minu ala du'a'il musalli. Wannan hadisi ya nuna mala'iku ma suna yin amin idan kai addu'a. Kai kake yin addu'a, mala'iku kuma su ne ‘yan amin sai su ce maka amin ɗin. Kaga addu'ar da kai na ihdinas siratal mustaqim, ai ta shafe ka ne ba ta shafi mala'iku ba. Kai da zaka iya ɓata, mala'iku ba su iya ɓata ba. Shi yasa kake ce a shirye da kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mala'iku ba mukallafun ba ne. Ba yanda za a yi su ɓata, amma in suka ce amin, ba madadin wa suke yi, wa kai suke yi. Don haka lallai yin amin yana da falalar da zai jawo maka mala'iku su ma su taya ka. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin Sahih Bukhari ya ce, idza qala ahadukum amin qalat al mala'ikatu fis sama amin. Idan mutum yana karatu ya ce amin a cikin sallah, to mala'iku a sama su ma sai su amsa, sai su ce amin suna taya ka. Fa'ida ta biyar, muwafaqatul mala'ikati fi ta'mini takunu fi zamani wal musharakati aw fi sifati wal ikhlasi fi du'a. Malamai sun tattauna cewa da aka ce mala'iku za su yi idan faɗinka na amin ya dace da faɗin mala'iku amin za a gafarta maka. Yayi ne dacewar? Shin ma'anarsa shine dacewa a lokaci yayin da suke faɗa a lokacin kai ma ka faɗa, ko kuma dacewa a zuciya? Su suna faɗa da cikakken ikhlasi, kai ma da cikakken ikhlasi ka faɗa? To menene ma'anar dacewar? Shine wasu malamai suka ce ana nufi fi sifati wal ikhlas. Duk wanda ya zo ce amin amma hankalinsa baya kan faɗan, kawai shi dai ya ji ana karatun Fatiha ma hankalinsa yana wani wuri, sai ya ce wala dalin, ya ji ana amin, shi ma sai amin. To wannan shi baya ciki, saboda shi bai dace da mala'iku ba, domin mala'iku suna yi ne tare da ihdarin zuciyarsu lokacin da ake karatu, da tafakkuri a cikin ma'anar, da kuma suna ce amin ɗin da gaske har cikin rai. Kai kuma kawai kana ce amin ne tare da mutane, baka ma san ya ake ciki ba. In an tambaye ka wani irin karatu liman yayi, kai duk hankalinka baya kai. Daidai ina ya tsaya hankalinka baya kai.
Inda zai shiru cak ya tsaya, kai baka ma san ina ya tsaya ba. Ka ji mutane ne an fara amin, kai ma sai ka amsa. Sai suka ce baka ci wannan, baka ci ba ana. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ana nufi almusharakatu fi zaman. Daidai lokacin da suke faɗa kai ma ka faɗa, sai zama bakin ku ya tafi tare. To ya za a yi bakin ku ya tafi tare? Kaga sai a koma kan wani, sai ka nutsu ka ji daidai lokacin da liman ya ce wala dallin, sai ku ɗauka duka tare, sai ku ce amin a lokacin. Saboda mala'iku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ya ce wala dallin, a lokacin ne za su ce amin. To kai ma a lokacin za ka faɗa. An fahimta? Alfa'idatu sadisa, fa'ida ta shida, zahaba jamahirul ulama'i ila annahu yusannu lil imami an yu'ammina aidan. Mafi yawan malamai sun ce liman ma fa ya ce amin. Kar ya karanta wala dallin, shi yayi shiru ya bar wa mamu su kuma su ce amin. A shi ma zai faɗa. Wannan ita ce mazhabar al-Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Shafi da al-Imamu Ahmad, da kuma wata riwaya daga Imamu Malik. Kuma wannan shi ya fi rinjaye a cikin mazhaban, domin Ibn Hajar, domin Ibn Rushd Al-Hafid a cikin Bidayatul Mujtahid ya ce wa huwa nassun fi ta'minil imam. Wannan ya nuna cewa wannan hadisin yana nufi hadisin da muka karanta, idza ammana al-imam. Kaga ya ce imam, idan liman ya ce amin, to ai nassi ne, baka wani buƙatar dalili da zai sa kuma a kau da kai daga kan wannan a ce maka liman ba zai ce amin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama magana. Shi yasa Ibnu Hajar, shi yasa Ibnu Abdul Barr, duk da cewa shi ma ba malike ne, ya ce wa fi hadha alhadith aidan anna al-imama yaqulu amin. Wannan hadisi ya nuna liman ma ya ce amin, li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ammana al-imamu fa aminu, kamar yadda muka karanta. Wa qad thabata an nabi sallallahu alaihi wasallama annahu kana yaqulu amin idza faraga min qira'ati fatihatil kitab. Kuma ya tabbata a hadisi cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama Fatiha yakan ce amin. Kaga yayi a aikinsa kuma ya faɗa ya ce a ce. Don haka liman ma zai ce amin. Haka ne? Fa'ida ta bakwai, as-sunnatu anna ta'mina yakunu jahran fi salati al-jahriyati lil imami wal ma'mumi wal munfarid. Abin da ya tabbata a sunna shine ana yin wannan amin din ne a fili. Akwai malaman da sun ce kowa ma zai ce amin, amma ba a bayyane za a ce ba, kowa ya kayansa a asirce. An fahimta? To amma abin da ya fi shine kowa ma a bayyane zai faɗa idan karatun a bayyane ake yi. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rama, a cikin Ilamul Muwaqqi'in yake cewa as-sunnatul muhkama as-sahiha al-jahru bi ta'min fi salah, al-jahru bi amin fi salah. Yace sunna da ta tabbata ingantacciya ita ce a bayyana amin a cikin sallah. Haka kuma al-Imamu An-Nawawi ya faɗa a cikin littafin Al-Azkar, ya ce wa yajharu bihi al-imamu wal munfaridu fi salati al-jahriyati, fi salati al-jahriyya. Fa'ida ta takwas, ذهب الإمام أبو حنيفة إلى أنه يؤمن سرا. To kun ji wanda shi ya ce a asirce za a yi. Al-Imamu Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit, An-Nu'man ibn Bashir, An-Nu'man ibn Thabit, Allah ya masa rahama, yake cewa idan liman ya zo yin amin, to shi ba a bayyane zai yi ba, zai a asirce ne, ko da sallar a bayyane ake yi. Amma sauran malamai duka suka ce a'a, za a yi a bayyane ne. Ga kuma hadisai nan, don haka babu iskali a kai. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin da Abu Dawud ya rawaito, Abu Huraira, Allah ya kare yarda gare shi, yake cewa tarakan nasu ta'min. Yace abin takaici shine mutane sun bar yin amin ɗin nan. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qala ghayril maghdubi alaihim waladdallin rafa'a sautahu fa qala amin. Yace amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar safa duk lokacin da yayi ghairil maghdubi alaihim waladdallin yana daga sautin sa, kowa ya ji, sai ce amin. Fa'ida ta tara, yustahabbu maddu sauti inda ta'mini fi salah.
Ya ake yin amin? Idan an zo yin amin a cikin sallah, ba cewa ake amin kawai sai ka yi shiru kamar wani ya faɗa ya ce Allah ya baka kaza ka ce amin, baka ake ba a sallah. A sallah cewa ake amin, sai a ja maddar a ɗin da min ɗin. Ina fata an fahimta. Kar mutum ya ce amin, wannan da Hausa kenan. Amma amin. Hadisi ne ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi, kuma Albani ya inganta shi, Allah ya musu rahama. Hadisin Wa'il ibn Hujr, Allah ya kare yarda gare shi, ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qara'a ghayril maghdubi alaihim waladdallin fa qala amin wa madda biha sautahu. Wa'il ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ce amin, ya ja yayi madda da sautinsa. Kaga a fili yake kenan. To sai dai amin ɗin nan idan an zo faɗa sai muka ce min ghairi takallufin wala taghyirin li lafz. Kar mutum ya yi takallufi, kar kuma mutum ya canza lafazi. Takallufi shine mutum ya yi amin, wani saboda ya ji an ce ai madda sai zama shi ya fi kowa yi. A ba sai ka yi takallufi haka ba, sai ka yi sautinsa shi kadai. Sannan kuma kar mutum ya canza lafazin. Wani ya zo sai ya ce amin, wannan kuskure ne. An gane? Kana ce am kafin ka ce min, to ka canza ma'anan gaba ɗaya. Amin, Allah ka amsa mana. Amin, mun shirya tafiya, ina za ka je? Bi ma'ana kasidi na kenan. An gane ko? Larabci ɗan kaɗan za ka faɗi wani abu sai ka ji ka faɗi wata, ka faɗi wani abu ya zama wala amin albaital harama kenan. An gane ko? Fa'ida ta 10, ya ƙulu ibn Qudamata fil Mughni fi nisyani ta'min. Menene hukuncin wanda ya manta yayi wala dalin kuma sai manta amin din, ya zai yi? Ibn Qudama al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, a cikin al-Mughni ya ce faslun, ga fasali na fiqhu. Fa inna siyal Imamu ta'mina amman al-ma'mum. Idan liman ya manta cewa amin, ya ce wala dalin, sai suka ji yayi shiru, to mamu sai ce amin wa rafa'a bihi sautahu li yudhakkira al-imam, sai ya daga muryarsa don liman ya ji ya tuna, shi ma sai yayi. Ina fata an gane. Kun ga yadda malaman sunna suke baiwa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam muhimmanci, ta yadda in ka manta ma a tuna maka sai kai. Ladan nan da take cikin amin kar ta wuce ka. Yace li'annahu sunna, sunnatul qawliyya, saboda sunna ce, idan mutum ya barta sai a tuna masa sai yayi. An gane ko? A can gaba sai ce wa in taraka ta'minan nisyanan aw amdan hatta shara'a fi qira'ati sura lam ya'ti bihi. Amma idan mutum ya riga ya zarce har ya je sura, to nan ba zai koma ba. Don an ce amin sai daga baya ya fara kul huwallahu ahad sai ya tuna, to ba zai koma kuma ya amin ba, nan an riga an wuce kenan. An gane ko? Waɗannan su ne fa'idoji guda 10 da suke da alaƙa da wannan hadisi. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da su. Sai kuma aka karanta mana, aka shiga cikin waɗansu hadisan. Ka karanta ko? To bismillah, ja mu je. 236.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا فيقرأ في الظهر والعصر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين، ويسمعنا الآية أحيانا، وكان يطول الركعة الأولى من الظهر ويقصر الثانية، ويقرأ في الركعتين الأخريين بفاتحة الكتاب. متفق عليه، واللفظ لمسلم. وفي رواية البخاري: وكان يطول الأولى من صلاة الصبح ويقصر في الثانية. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نحزر قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظهر والعصر، فحزرنا قيامه في الركعتين الأوليين من الظهر قدر قراءة ألف لام ميم تنزيل السجدة، وحزرنا قيامه في الأخريين قدر النصف من ذلك، وحزرنا قيامه في الركعتين الأوليين من العصر على قدر قيامه في الأخريين من الظهر، وفي الأخريين من العصر على النصف من ذلك. وفي رواية: بدل تنزيل السجدة قدر 30 آية، وفي الأخريين قدر 15 آية، وفي العصر في الركعتين الأوليين في كل ركعة قدر قراءة 15 آية، وفي الأخريين قدر النصف من ذلك. رواه مسلم.
Ci gaba.
وعن بكير بن عبد الله بن الأشج عن سليمان بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما صليت وراء أحد أشبه صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم من فلان. قال سليمان: كان يطيل الركعتين الأوليين من الظهر ويخفف الأخريين ويخفف العصر، ويقرأ في المغرب بقصار المفصل، ويقرأ في العشاء بوسط المفصل، ويقرأ في الصبح بطوال المفصل. رواه ابن ماجه والنسائي، وهذا لفظ وهو أتم، وإسناده صحيح. وعن ابن إسحاق عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أنه قال: ما من المفصل سورة صغيرة ولا كبيرة إلا وقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤم الناس بها في الصلاة المكتوبة. رواه أبو داود. وعن جبير بن مطعم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بالطور في المغرب. متفق عليه. وعن فليح قال: حدثني عباس بن سهل قال: اجتمع أبو حميد وأبو أسيد وسهل بن سعد ومحمد بن مسلمة فذكروا صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أبو حميد: أنا أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفيه قال: ثم ركع فوضع يديه على ركبتيه كأنه قابض عليهما، ووتر يديه فتجافى عن جنبيه. قال: ثم سجد فأمكن أنفه ووجهه ونحى يديه عن جنبيه
وجبهته
ونحى يديه عن جنبيه، ووضع كفيه حذو منكبيه، ثم رفع رأسه حتى رجع كل عظم في موضعه حتى فرغ، ثم جلس فافترش رجله اليسرى وأقبل بصدره اليمنى على قبلته، ووضع كفه اليمنى على ركبته اليمنى وكفه اليسرى على ركبته اليسرى، وأشار بإصبعه. رواه أبو داود، وروى الترمذي بعضه وصححه.
Yayi Allah ya ba da lada. Hadisi na 236. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا فيقرأ في الظهر والعصر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين، ويسمعنا الآية أحيانا، وكان يطول الركعة الأولى من الظهر ويقصر الثانية، ويقرأ في الركعتين الأخيرتين بفاتحة الكتاب. Abu Qatadata al-Ansari, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah tare da mu. Idan ya zo yin sallah, ya qara'u fi dhuhri wal 'asri fi rak'atayn al-ulayayn. Ga yadda karatunsa yake a cikin raka'o'i biyun farko na sallar azhar da la'asar, bi fatihatil kitabi wa suratayn. Yana karanta Fatiha kuma ya karanta sura. Raka'o'i biyun farkon sallar azhar da la'asar ko? Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokaci kuma ma yakan jiyar da mu wata aya daga cikin karatunsa. Wa kana yutawwilu ar-rak'ata al-ula min adh-dhuhr.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsawaita raka'ar farko ta sallar azhar. Wa yuqassiru thaniyata, kuma yana takaita raka'a ta biyun ƙasa da yadda yayi raka'a ta farko. Wa yaqra'u fi raka'atayn al-ukhrayayn bi fatihatil kitab. Amma raka'o'i biyun ƙarshe na sallar azhar da la'asar ɗin nan Fatiha kawai yake karantawa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wal lafdhu li Muslim, wannan lafazin a cikin Muslim, a cikin riwayar Muslim. Fi riwayatil Bukhari, amma a riwaya ta Imam al-Bukhari akwai wa kana yutawwilu al-ula min salati al-fajr wa yuqassiru fi thaniya. Sallar asubahi ma haka yake mata. Raka'ar farko tana tsayi, raka'a ta biyu kuma tana yin ƙasa da raka'ar farko. An ji wannan? Hadisi na gaba na 237. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare yarda gare shi ya ce, kunna nahzuru qiyama Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi dhuhri wal asr. Shi mun kasance muna bibiyar, muna kiyaye sallar manzon Allah sallallahu alaihi sallama yaya tsayuwa a cikin ta yake, musamman a sallar azhar da la'asar. Fa hazarna qiyamahu, sai muka kintaci, muka gano, muka haddace cewa tsayuwarsa a cikin firraka'atainil ulayaini min adh-dhuhr, a raka'o'i biyun farkon azhar, qadra qira'ati alif lam mim tanzil as-sajda, kamar tsayin mutum ya karanta suratul sajda ne mai aya 30. Wa hazarna qiyamahu fil ukhrayaini qadra an-nisfi min dhalik, sai kuma muka kiyaye cewa tsayuwarsa a raka'o'i na biyun ƙarshe su kuma kamar rabin wannan ne. Wa hazarna qiyamahu fi raka'atayn al-ulayayn min al-'asr. Kun ji azhar ko? A raka'o'in farko kamar aya 30 suratul sajda. Raka'o'i biyun farko na azhar. A raka'o'i biyun ƙarshe na azhar shi kuma kamar kwatankwacin rabin as-sajda din. Kun ji wannan da kyau? Yawwa. Sannan kuma idan ya zo raka'o'i biyun farko na la'asar, ala qadri qiyamihi fil ukhrayayn min adh-dhuhr, kamar kwatankwacin tsayuwar da yayi a raka'a biyun ƙarshe na azahar, irin sa ne zai a raka'a biyun farko na la'asar. Raka'a biyun ƙarshe na azahar gwargwadon yaya tsayinta yake, gwargwadon aya 15. Don haka irin haka yake yi a raka'a biyun farkon la'asar. Kun ji wannan? Madalla. Wa fil ukhrayn min al-'asr 'ala an-nisf min zalika. Idan ya zo raka'a biyun ƙarshe na sallar la'asar kuma sai sake yin rabin abin da yayi a raka'a biyun farkon la'asar ɗin. Don haka idan a raka'a biyun farkon la'asar gwargwadon aya 15 ne, to a raka'a biyun ƙarshen la'asar kuma gwargwadon aya nawa? 7. Wa fi riwayatin badala tanzili sajada, a cikin wata riwaya a madadin ya ce gwargwadon suratu sajda sai ya ce kadira 30 aya, kamar gwargwadon aya 30. Ai duk dai abun ɗaya ne. Wa fil ukhrayaini, da ya zo magana akan raka'a biyun ƙarshe sai bai ce rabin surar ba, sai ya ce gwargwadon aya 15. Kaga duk dai an sake rabawa biyun ne. Aw qala nisfu zalika. Wa fil asri fi rak'atayn al-ulayayn fi kulli rak'atin qadra qira'ati 15 aya. A cikin sallar la'asar kuma raka'o'in biyun farko sai ya ce gwargwadon aya 15, duk dai kamar yadda wancan yake. Wa fil ukhrayayn qadran nisfu min zalika, a sauran raka'o'i biyun ƙarshe na la'asar kuma gwargwadon rabin haka. Rawahu Muslim.
An ji wannan ma? Mu ƙara gaba? Hadisi na 238. Wa an Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj an Sulaiman ibn Yasar an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala: ما صليت وراء أحد أشبه صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم من فلان. Abu Huraira ne ya bi sallah a Madina, sai ce ni dai wannan limamin ban taɓa yin sallah bayan wani da ya iya kwaikwayon sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama kai da kai kamar yadda na ga wannan limamin yake yi ba. Ƙala Sulaiman, Sulaiman ibn Yasar sai ce kana kaji abin da yake yi da yasa Abu Hurairah ya yaba shi. Yutilu raka'atayn al-ulayayn min adh-dhuhr, yana tsawaita raka'o'i biyun farko na azhar. Wa yukhaffifu al-ukhrayayn, yana takaita raka'o'i biyun ƙarshe na azhar. Wa yukhaffifu al-'asr, yana takaita sallar la'asar. Wa yaqra'u fil maghribi bi qisaril mufassal, yana karanta gajerun surorin nan a cikin sallar magariba. Wa yaqra'u fil isha'i bi wasatil mufassal, a cikin sallar isha'i kuma yana karanta matsakaitan surorin nan. Wancan gajerun surori da ake ce musu qisarul mufassal, waɗannan kuma matsakaitan surori da ake ce musu qisa awsatul mufassal. Wa yaqra'u fi subhi bi tulil mufassal, amma a sallar asuba yana karanta surori masu tsayi a cikin al-mufassal. Wani hadisi ya zo cikin Sunanu Ibn Majah, ya zo a cikin Sunanun Nasa'i, kuma mala ya ce isnaduhu sahih. Hadisi na gaba na 239. Wa an Ibn Ishaqa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi annahu qala: ما من المفصل سورة صغيرة ولا كبيرة إلا وقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤم الناس بها في الصلاة المكتوبة. حديث ننا عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wata sura, sawa'un wannan surar gajera ce ko mai tsayi, daga cikin surorin nan da ake ce musu al-mufassal, sawa'un wannan sura tana da tsayi ko bata da tsayi, face na taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba karanta ta da yake limanci wa mutane a sallar farilla. Abu Dawud ya rawaito. Mu cika da 40 240. Wa an Jubair ibn Mut'im qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqra'u bit-tur fil maghrib. Naji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta suran wat-tur a cikin sallar magariba. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. An ji waɗannan hadisai? Mun karanta su gaba ɗaya ne saboda hadisai guda biyar, saboda abin da suke ɗauke da shi darasi guda ne. Dukkan suna magana ne akan karatun sallah bayan Fatiha. Kar ku manta mun gama da karatun Fatiha har muka zo muka yi amin. A cikin sallah ko in aka yi karatun Fatiha aka yi amin zai me? Sai sura. Shi yasa sai muka jero duka waɗannan hadisan. Malam kuma rahimahullah sai ya ƙoƙarin jero su duka a jere a jere wanda duk suke ɗauke da ma'ana guda. Abinda waɗannan hadisai ke cewa shine a cikin su dai tukuna kun ji lafazin al'ulayaini. In kun ji al'ulayaini tasniya ne na al'ula, yana nufi ar-raka'atul ula war raka'atul lati taliha, sai a ce musu al'ulayani. Ana ce al'ukhrayani kuma bi ma'ana ar-raka'atul akhira war raka'atul lati tali ar-raka'atul thalitha war rabi'a, li'annahuma huma al-ukhrayani, shi yasa ake ce al-ukhrayani, raka'o'in ƙarshe. Sannan kun ji wata kalma kunna nahzuru.
Nahzuru shine nutabi'u wa nahfazu. Ka bi abu kana bin sa diddigi, kana kiyayewa ya aka yi. Na fata an fahimta, shine ma'anan hazara yahzuru, ba haraza ba. To, kafin mu je cikin fa'idoji, ina so ku lura da wani abu, ku bambanta mun abin da kuka bi a cikin karatun nan. Hadisin farko na 236 da hadisi na biyu na 237, kun ji wani bakon abu? Ba ku ji ba? Eh? A'a, ba shi ba. Ba ku ji wani abu bako ba? Waye lura da wani abu bako a ciki? Na'am.
يطول ركعة الأولى.
Na'am?
يطول في الركعة الأولى ويقصر في الثاني، كما يطول الأوليان ويقصر الأخريان.
Aha. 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 A'a, ban da shi. Ba wanda ya lura da wani abu a nan? Na'am.
Kamar sallar azahar ana karantawa da Fatiha da sura, aka ce tsawon aya 30, sura mai aya 30, sannan kuma raka'a ta biyu ƙarshe kuma aka ce mai aya 15.
Na'am. Na'am. Allah ya maka albarka, kaji wanda ya gano. Yana can ƙarshe ya fi ku gano abin da nake nufi. Ai shine bakon abun a ciki. A raka a hadisin farko aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallar azahar da la'asar, yayi karatu a raka'ar farko mai tsayi, a raka'a ta biyu takaitacciya. Amma a raka'a ta uku da ta huɗu Fatiha kaɗai yake. Amma da ya zo hadisi na gaba sai ya ce a raka'a ta ɗaya da ta biyu yana karanta sura, amma gwargwadon karatun a raka'a ta ɗaya aya 30, gwargwadon karatun a raka'a ta biyu aya 15, da raka'a ta uku da ta huɗu kuma rabin hakan. Ya nuna cewa a raka'a ta uku da ta huɗu ma yana sura kenan. Kuna fahimta? Tunda har ya faɗi gwargwadon tsayin daɗewar karatun, inda Fatiha ne kaɗai ba sai ya faɗi lambar adadin ayoyin ba. Sai ce alal nisfi min zalika, gwargwadon rabin aya 15, kamar aya nawa kenan? Bakwai, kamar kai alam na shara. Don haka haka ne gwargwadon karatunsa bayan ya yi Fatiha a sallar azahar. Idan ya zo la'asar kuma shi ma yana yin rabin hakan shi kuma a raka'a ta biyun ƙarshe. Sai ya nuna maka cewa yana karanta sura ashe a raka'o'i duka na azahar, yana karanta sura a raka'o'i duka na la'asar. Wancan hadisin kuma ya ce baya karantawa a raka'o'in ƙarshe. Ai wannan sabon abu ne, shine ya kawo iskalin. Duk wannan bai zo muku ba? To ku bi mu a cikin fa'idoji. Alaikum assalam.
Wato ni kuma kamar in ka tafi karatu na fahimci da ya ce rabin haka ɗin nan ayoyin Fatiha.
O ka ɗauki hakan akan ayoyin Fatiha bakwai ne. To in dai ka ce saboda ayoyin Fatiha bakwai ne, shi yasa ya ce haka. Shi kuma cewa ya a sallar la'asar a raka'ar farko yana karanta irin abin da ya yi a raka'a ta biyun azahar. Ka gane ko? Idan ya zo kuma ta gabanta sai ya yi rabin haka. To kenan ya zama a ƙarshen la'asar ɗin ba amma kai aya bakwai ɗin ba, kaga Fatiha ma ba ta samu ba kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka ce haka ne ma'anar, sai in ce maka to da ya kamata ya ce 37, domin suratul sajada tana da aya 30. In ka haɗa hadda Fatiha kuma ya zama 37, shi kuma sai kadira 30 na aya, ashe banda Fatiha a cikin zancen. Ka fahimta? Don haka magana ake akan karatun sura kaɗai. Kuma kar ku manta duk wannan maganar karatun Fatiha an gama da babinsa. Yanzu muna babin karatun mai sura. Don haka da kaji an ce aya kaza ana nufi na sura ne, ba ana nufi na Fatiha ba. Fa'ida ta farko. Min sunnati qira'atu shay'in min al-Qur'ani ba'da al-Fatiha. Yana ɗaya daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah shine a yi karatun sura bayan Fatiha.
Ana yin wannan fi salatil fajr wa fi raka'atayn al-ulayayn min adh-dhuhri wal 'asri wal maghribi wal isha. Ana karanta sura a sallar asuba gaba ɗayanta. Ana karanta sura a raka'o'i biyun farko na duk sallar da take da raka'a sama da biyu. Amma duk inda raka'a biyu suke to ana musu sura. An fahimta? Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa almusii'u salatahu thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Ka karanta abin da ya sauka na alqur'ani. Fa'ida ta biyu, yajuzu liktisaru ala juz'in min as-sura. Ya halatta a cikin sallah idan ka zo karanta sura ɗin nan, duk abin da ya sawwaka ka karanta. Sawa'un sura ce duka zaka ɗauka, qul huwallahu ahad aya 4, suratul baqara aya 286, inna a'tainaka al-kautsar aya 3, ko kuma zaka ɗauki wani ɓangare ne. Wannan ɓangaren aya 10 ne, aya 5 ko aya 1, duka ya halatta. Ina fata ana fahimta. Sai dai lakin qira'ati suratul kamilati afdal. Amma idan mutum ya ɗauki sura gaba ɗaya ya gama, to ya fi falala sama da ya ɗauki wani ɓangare na sura. Idan kana so ka karanta aya 7 ko aya 10, to sai ka ɗauko aya 10 a cikin wata sura sai ka karanta. Wanda ya ɗauki sura guda mai aya 10 ya fi ka falala. Kuna fahimta? Saboda gwargwadon aya 10 ka kai wani ɓangare ka ɗauka, shi kuma sura ya ɗauka ya gama. Me yasa haka? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi a sallah. Galibi ya fi ɗaukan surar da in ya zo zai gama ta. Ana samu ya ɗauki wani ɓangare ko ya raba sura biyu, amma abin da ya fi yawa shi ne ɗauki surar da idan ya ɗauka sai ya dire ta. Ana fahimta? Don haka ya fi falala ka ɗauki surar da za ka gama. Shi yasa al-Imam Nawawi a cikin al-Majmu' yake cewa yahsulu aslu listihbab bi qira'ati shay'in min al-Qur'an. Wannan sunnar mustahabbancinta yana tabbata idan ka karanta wani abu a cikin Al-Qur'ani, ka samu ladan wannan sura, wannan sunna. Walakin suratun kamilatun afdal, sai dai ka karanta sura cikakkiya yafi. Haka Albani ma yayi tahqiqin sa a cikin Sifatus Sala, Allah ya musu rahama. Yace hatta inna suratan qasira afdalu min qadriha min tawila. Ka ɗauki sura takaitacciya yafi maka lada sama da ka je ka ɗauki gwargwadon yawan ayoyinta a cikin wata sura mai tsayi ka karanta. An dai fahimci wannan ko? Fa'ida ta uku, istihbabu liktisar ala al-fatihati fi rak'atayn al-akhirati fi rak'atayn al-ukhrayayn min salati al-'asr wa adh-dhuhri wal-isha wa thalithati al-maghrib. Mustahabbi ne a sallar azahar da sallar la'asar da sallar isha da sallar magariba, waɗannan raka'o'insu na ƙarshe wanda suka ɗara akan na biyu, to mustahabbi ne ka yi fatiha kaɗai, kar ka ƙara. Wannan ya baka hadisin farko ke. Ai kowa gamsu da wannan, dama kowa ya iya shi. Fa'ida ta huɗu, madhhabu jamahiril ulama anna al-qira'ata ba'da al-fatihati sunna. Eh, akwai fa'ida, ina ji na manta ban rubuta ta ba, mai yawa sai dai in tana gaba. Shine ya halatta kuma, amma ba shine mai yawa ba, a karanta sura a duka raka'o'in. Na fata an fahimta. Mustahabbin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yi shine raka'a biyun farko da sura, abin da ya karu akai ba sura. Amma idan ka karanta sura a duka raka'o'in, to ya halatta, saboda mun ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta sura a duka raka'o'in azahar, a duka raka'o'in la'asar.
An fahimci wannan da kyau? Don haka ya halatta ne, wancan kuma ya fi falala. Don haka wanda ya karanta sura kamar yadda yake cikin Ahlari, wa man qara'a surata fi rak'atayn al-akhiratayn, kun tuna da wannan? Fala shay'a alaihi. Wanda ya karanta sura a raka'o'in ƙarshe ba komai a kansa. Ana ganewa? Don haka wata rana in kana so ka ɗana sunna, in ka zo yin sallar azahar sai ka yi sura a dukansu. Amma abin da ya fi yawa shine ka yi sura a raka'a biyun farko, sannan idan ka zo raka'a biyun ƙarshe kuma kar ka yi sura. Ana fahimta da kyau? Wannan kuma yana ƙara mana wata fa'ida cewa babu sujadar rafkanuwa a kanka idan ka karanta sura a inda ba a karantawa. Ba komi a kanka. Kuna fahimta da kyau? Duk wanda ya ce maka ka yi sujadar ba'adi, ka yi sujadar ba'adi saboda ka yi rafkanuwa ka karanta sura a raka'ar ƙarshe ta magariba ko a raka'ar ƙarshe ta azahar da la'asar da isha, sai ka karanta masa wannan hadisi. Shikenan magana ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka kuma ba a yi sujadar rafkanuwa ba. Jama'a an fahimta? Fa'ida ta gaba shine maganar Imamun Nawawi cewa wannan sura da ake karantawa a cikin sallah sunna ne ba. Wanda ya yi sallah bai karanta sura ba, sallarsa ta yi. Kuna ji wannan da kyau kuwa? Tun fa'idar farko da muka karanta, kar ku manta, mun ce qira'atu surati ba'da al-fatihati sunna. Karanta sura bayan Fatiha menene? Sunna ne. Akwai bambanci tsakanin sunna da wajibi ko? Yawwa, don haka wanda yayi sallah azhar sai yayi ta Fatiha kadai a raka'a ta farko, Fatiha kadai a raka'a ta biyu, Fatiha kadai a raka'a ta uku, Fatiha kadai a raka'a ta huɗu, babu komi a kansa. Kuna jin sabon karatu ko? Wannan ita ce masabar mafi yawan malaman fiqh. La tabtulu salatu bi tarkiha la amdan wala sahwan. Ko kayi da gangan ko kayi da kuskure, sallar ka bata ɓaci ba. Al-Imam Shawkani a cikin Nailul Awtar yake cewa wala khilafa fi istihbab qira'ati surati ma al-Fatihati fi salati subhi wal jumu'ati wal ulayayn min kulli salawat. Yace mustahabbi ne a karanta sura bayan Fatiha a sallar asuba da sallar juma'a da raka'o'in biyu na farkon kowace sallah. Al-Imam an-Nawawi ya ce inna dhalika sunnatun inda jami'il ulama, dukkan malamai sun ce sunna ne karanta Fatiha. Sai dai wa haka al-Qadi Iyad an ba'd ashabi Malikin wujubat sura. Waɗansu ‘yan tsiraru a cikin malaman Malikiya sun ce wajibi ne. Yace wa huwa shadhun mardud. Wannan magana wato fanɗararriyar magana ce, kuma magana ce da za a yi raddinta. Karanta sura a sallah ba wajibi ba ne. Don haka babu sujadar rafkanwa akan wanda ya bar karatun sura ko da gangan ne. Kun ji wannan da kyau? Shi yasa Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni ya ce la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafan. Dukkan malamai ba mu san wani saɓani ba daga gare su fi annahu yusannu qira'atu suratin ba'da al-Fatiha, cewa karatun Fatiha bayan karatun sura bayan Fatiha sunna ce. Jama'a an gane? Kuma don an ce ka bar sunna ba za a ce akwai sallaka ta ɓaci ba, ko kuma ba za a ce akwai sujada ta rafkanuwa a kanka ba. Don haka abin da yake cikin mazhabar mu ta Malikiya, cewa wanda ya manta karatun sura akwai sujada a kan shi, wannan magana ta fi ƙarfi cewa ba sujada a kan shi. Haka ne ko? Yawwa, ya fi sauƙin zance. Fa'ida ta biyar, istihbabul jahri wa sirri fi salawati ala hasabi ma jarat sunna. Ala hasabi ma jarat bihi sunna. Ko ma jarat alaihi sunna. Mustahabbi ne a cikin karatun da kaji an faɗa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ɗin nan. To a inda kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a asirce, kai ma kai a asirce. Kamar sallar mai da mai azahar, La'asar, magariba ƙarshenta, isha'i ƙarshenta, duk wannan abu ake a asirce. Sauran kuma a yi ame a bayyane. Al-Imam an-Nawawi ya ce a cikin Al-Majmu' fa sunnatu al-jahru fi rak'atay as-subhi wal maghribi wal isha wa fi salati al-jumu'a. Kaji wuraren da ake a bayyane. Sallar asuba a bayyane ne, sallar juma'a a bayyane ne, salloli raka'o'in farko na magariba da isha a bayyane ne. Wal israru fi dhuhri wal asri wa thalithati al maghribi wa thalithati war rabi'ati min al isha. Sannan a asarta kuma a sallar azhar da la'asar gaba ɗayan su, a sallar magariba raka'a ƙarshe, a sallar isha'i raka'o'i biyun ƙarshe. Wa hadha kulluhu bi ijma'il muslimin. Imam an-Nawawi ya ce wannan ijma'in malaman musulunci ne, haka ake sallah. Ma'al ahadithi sahiha al-mutadahirati ala zalik. Saboda hadisai da suka tabbata akan wannan. Wannan shine sunna, shine mustahabbi. An fahimta ko? Bayyanawa da asirtawa mustahabbi ne. Kun ji wannan da kyau? Malamai sun yi ijma'i bayyanawa da asirtawa menene mustahabbi ne, ba wajibi ba ne daga cikin wajiban sallah. Bari mu je gaba. Al-Imam an-Nawawi a cikin fa'ida ta shidda, yaya ne ake gane wane ya bayyana, ya ne ake gane asirtawa? An ce ka bayyana a raka'ar a sallar asuba, ka asirta a sallar la'asar, a sallar azhar. Ya ne asirtawa, ya ne bayyanawa? Sai al-Imam an-Nawawi ya ce cewa haddul jahari an yusmi man yalihi. Abinda ake nufi da bayyanawa shine wanda yake kusa da kai ya ji karatunka, shine bayyanawa. An fahimta? Wal israru an yusmi a nafsahu. Idan kuma mutum ya yanda shi kadai zai ji, shine asirtawa. Bari fito fili in yi muku bayanin wannan ku gane. Haddin asirtawa shine ka yi karatu ta yadda mafi ɗagawarka shine yadda kai kadai ne zaka ji. Daga shi sai kuma ka yi ƙasa ta yadda kai ma ba sai ka ji ba. Wannan duk ya halatta, duka asirtawa ne. Bayyanawa kuma shine ka yi ta yadda wani ma zai iya jinka. Idan mutum yana yin karatu a asirce ta yadda shi yana jin me yake faɗa, amma na gefensa ba zai ji ba, to wannan yayi a asirce ne. Ko da akwai microphone, microphone ɗin ya fito da shi kuka ji, wannan duk a asirce ne, don ba don ku yayi ba, inda ba mic ba wanda zai ji shi, wannan a asirce ne. Ina so ku gane haddin malaman fikihu akan me ake nufi da asirtawa. Yanzu misali, kun ji abin da nake cewa? Amma ni na ji ai me nake cewa. Da na yi haka, kun ji? To wannan shine asirtawa ne wannan, saboda wannan abin da ya fitar da shi, da na yi haka a asali a ɗabi'a bai kamata ku ji ba. Don haka ku da kuka ji ku kuka ji. Amma ni a asirce na yi. Duk wanda ya yi maganar da wani bai ji ba sunansa sirri. Duk wanda ya yi maganar da wani ya ji sunanta bayyanawa. Kuna fahimta? Na faɗi wannan ne saboda akwai wani da ya taɓa cewa ya ce shi ya gaza gane, ya ji sallar Sheikh bin Baz yana jan sallah, sai ji duk yana jin karatu. Ya ce shi baya asirtawa ne. Na ce to ai kai asirtawarka kai kana la'akari da karatun cikin microphone. Kuna fahimta? Don haka manya-manyan malamai wanda suka gane wannan sa iya su yi karatu haka. Kun gane? Ai ku ba kwa ji, amma ni ina jin me nake karantawa. Ta yadda in akwai mic yana kusa zaka iya ji. To wannan duka asirtawa ne. Amma in aka yi a fili alhamdulillahi rabbil alamin, ai kai ma kana ji wannan koda ba mic zaka ji. Wannan shine bayyanawa. Kun fahimta da kyau? Lokacinmu ya cika ko? To tunda lokaci ya cika za mu tsaya gobe in Allah ya da tunda muna da sauran karatu za mu ci gaba daga kan fa'ida ta 7 in Allah ya so.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.